Wato Bi'ru Ma'una wata rijiya ce inda sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam su 70 ƙurra makaranta Alƙur'ani, Annabi ya aika su da wani ana ce masa wato Amir ibn Malik, an fi sansa da Mula'ibul Asinna, ya nema su ji ko? Da suka je sai wata ƙabilu guda huɗu, su ne a wato ƙabilar Sulaim da Usayya da Ra'al da Zakwan, suka haɗa baki suka kashe su. Annabi abin ya mar zafi matuƙa, wata guda yana alkunutu a kansu, yana la'antansu. Allahumma al'an ra'alan wa zakwanan wa Usayya wa Sulaim, yana ce Usayya qad asatillah. Kwana 30 yana kanata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shaharan. Aka yi cikin hadisin Bukhari, Annabi yayi wata guda yana yin alkunutu, yana tsine musu albarka. To kuma a shekara guda na Jalala ne aka yi na Raji, ana ji ko?
أنزل الله فيهم قرآنا ثم وأنزل الله فيهم قرآنا ثم نسخ.
Na? Yawwa, su waɗannan an ma saukar da Ƙur'ani a kansu, daga ba ka yi nuskan Alƙur'ani. Su wannan sahabban su ƙurra ɗin nan, yawancin su duk makaranta Ƙur'ani ake kiransu ƙurra. Cewa ballighu anna rabbana anna qallaqina rabbana fare ballighu anna qaumana anna qallaqina rabbana faradina anu faradiya anna. Suna gaya wa mala'iku da suka zo ɗaukar su, ku isarwa wato Ubangijinmu da suka zo shahada, a ku isarwa jama'an mu kai, sorry, sahabbai, cewa mun gamu da Allah, ya yarda da mu, mun yarda da shi. Aya ta sauka dan a isar mana, daga ba ka yi nuskan ayar. Ana gane wannan? Sai ya zama maimakon ta akwai farihina bima atamullahu min fadli wa sajjabu min zalika min qalbi Allah khawfun alaihim wa la yahzanuna na baban Jabir dan Abdullah ta wadatar da wancan. To a shekarar kuma har yanzu aka yi na Raji, ana ji yawa a cikin wanda suka yi shahada na Biru Ma'una akwai Amir dan Fuhairata, in ba manta shi ba. Su ne mutum uku da suka rako Annabi sallallahu alaihi wasallam hijira. Sayyidina Abubakar da Amir dan Fuhairata, hadimin su kenan, baran Abubakar ne, bawansa da bawan da ya saya yantar. Sai kuma Abdullahi bin Uraiqit, wanda shi ba ma musulmi ba ne a lokacin, shi kuma shine masanin taurari, yake jagoranta hanya. Duk da malamai sun yi saɓani, wani sun ce musunta daga baya. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo shi a littafinsa na Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. To kuma a shekarar har yanzu suka zo suka roƙa, wani suka roƙa wai a ba su mutane su je su kawo su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kwanan ba ma kashe mutum 70 aka kashe mun su." A su da gaske ne. Sai aka ba da Asim ibn Sabit da mutanensa su 10. Da suka tafi, yadda suka so raje din wa ma'um li Huzail, wani ruwa ne na Huzail, baina Usfan wa Marri Zaharan, ala nawi marhalatain min Makka, bai wuce tafiyan, wato tafiya a ce yini biyu ba, a tafiyan zango biyu za a ce, ana ganewa, daga Makka zuwa wurin. So abin da ya faru, shi bai kawo cikakken labarin ba, shi nake kawo muku ɗazu. Suna cikin tafiyan ne sai suka ji fa ana bin su, su sahabban. Sai suka ƙara sauri, suka ƙara sauri, suna ta sauri bayan Allah, suna ta sauri. Daga baya suna tafiya, suna tafiya, kawai me zai faru? Har sun tsira, suka yi gaba sa ganin su, ka san tudu, gangara, dutse, sahara. Cikin arnan sai wani tsinci dabino, sai ya ɗauka ya murza ya duba, ce wannan dabinon ɗan Madina. Haka nan suka yi, mu bi inda takun raƙumin ya bi dabinon. Daga cikin kayansu ne dabinon yake zubewa na guzuri. Su mutum 10 sai suka bi sawun su. Da suka ji sun iso wuri, su ko sun iso, su samu wani ƙaton tsauni, sai suka hau tsauni. Da suka hau, suka fara harbin su da kwari da baka.
Har kwari da bakansu ya ƙare su sahabban. Sai suka ce musu, ku sauko ku ba da kanku amana a hannu. Suka ce, sai kwamandan su Asimu ya ce, ni dai ba zan ba da kaina amana, amma ana fala anzilu fi zimmati mushrikin abadan. Wallahi ba zan sauka kan zimman mushriki har abada ba. Allahumma akbir anna nabiyaka. Allah ka ga annabin ka halin da muke ciki. Shikenan, kankace mene an harbe guda bakwai, saura uku. Sai suka ce, to ku kan ku sauko ku ba da ranku amana. Suka sauko, suna saukowa da Zaidu dan Disinna da Kubaibu dan Adi da shi ɗaya na ukun. To ɗaya na ukun da ya ga an fara kama su ana ɗaurewa, sai ce, a ce an ba mu amana kuma da ɗauri? Shi ya ce bai yadda ba, shi sai dai a miƙa shi inda aka miƙa sauran. Shi ma suka kashe shi. Saura na biyu. Sai suka ɗaure Zaidu ɗan Disinna da Hubaibu ɗan Adi, suka kai su Makka, aka yi ta ciniki, nawa za ku saya albarka? Saboda kamar yadda na gaya muku cewa shi Asimu kwamandan, akwai wata arniyar Makka wacce ubanta shi ya kashe ubanta a Badar, ta ce ita ko an kashe shi ko nawa ne kuɗinsa za ta saya a kawo mata ƙoƙon kansa, sai ta sha giya da ƙoƙon kan. Kasan da aka yi arna ko? Shikenan. Kuma wallahi abin mamaki, da ya ce ba zai sauka kan zimman mushriki, ko san me faru? Sai arnan suka dawo bayan kwanaki wadan su ɗauko gawan wai a je a cire kan a kai wata arnin ta cika alƙawarinta. Wallahi aka samu wasu runduna na ƙudan zuma suna gadi ta iya taɓa shi ba. Sai malamai suka ce yadda yawa Allah alƙawari da ransa ba zai sauka san man mushriki, sai Allah ya tsarkake gawan ma ba ta shiga hannun mushriki ba. To shi ko sai da ɗan da sunna da Hubaibu da aka suke, to yanzu ne za ku sai mana? To yanzu tun da dai ai duk dai maganar ta ɗaya ce, kisa ne, to yanzu mu dai ta wani kisa ya kamata mu musu da huce haushi. Yanzu a ɗaure su a je a yi shawara. Sai aka ba da wancan a gidan wancan, wannan aka ba da wani gidan wannan, gida daban-daban. To akwai yar gidar inda aka ɗaure Hubaibu, ta fito ta sai su ga wani yaro na rarrafe, ɗan gidan ya shiga kejin inda aka ɗaure shi, ga kuma wuƙa a hannunta, a hannun yaron. Tana zuwa ta tsale wuta ɗauka, ta ce, ni in kashe shi? Ba mana wannan karatu ba a cikin tarbiyyar, ban zama ɗalibin manzon Allah ba ke. Ta ce ai wannan ba cikin karatunmu. To wallahi ba zan kashe shi ba ni. Wato bai nuna in ya kaman bai koyi da yadda. To jama'a, wayannan fa su ne sahabbai ba, su ne kakannin kowane musulmi. Haka suke. Ar ne ma ana gaya masa ya amince da ƙaramin, suna shirin kashe shi, amma yana tabbatar musu ɗansu ba zai iya taɓa shi ba. Amma yanzu mu ba wai 'ya'yan arna ba, a musulmi ke sunguwa musulmi ya kashi daji, ai ciniki ya biya. Ina hankalin mu ya tafi? Ina igiyar ta tsinke a hanya? Allah da ya gyara mana. To shine a taƙaice. Sai me zai faru? Sai da ranan daga baya sai suka suna, sai tana zuwa, in ta zo sai ta samu shi da irin kayan marmarin da babu a Makka, kama ce ba kamar irin seasonal fruits wanda yanzu ba lokacin su ba. Sai zo same shi yana ci, kuma duk garin Makka babu wannan abinci. Ina ya samu? Zai ce huwa min indillah na la zuqan sha gari sa. A ƙarshe sai suka fara ciniki da shi don su sa masa nadaman kisan ma. Ka gani, suna ce su ba ga irin ta ba. Yanzu mu ba ku muke nema ba, ba kai muke nema, Muhammadu muke nema. Yanzu da kun yadda kun miƙa mana Muhammadu kai da abokanka, to da tuntuni da su muke nema, da sai mu sake ku tafi. Yanzu Muhammadu yana cin cikin iyalansa, hankalinsa a kwance, ku kuma ga kuna nan za mu kashe ku, ire ku. Cikin bai ma san ma me kuke ciki ba, yana cikin iyalansa ne. Wallahi faɗin haka ku bai wace wa Annabi Muhammadu ya ce wallahi kaya kaya ta soki manzon Allah, to gara ku yi kaca kaca da nama akan kaya ta soke shi. Wallahi take Abu Sufyan ne riƙa tafa hannu, ya ce shi ne tun da yake bai taɓa ganin wani basarake a duniyan nan, kai ko ma a lahira ba zai gani ba, wanda jama'a sa ke son sa yadda jama'a Muhammadu ke son sa.
Wai daga inda Annabi yake, wallahi ko kaya ta soke shi, wallahi gara kuma duk kisan da kuka iya. Shi ko ya zauna cikin lafiya iyalansa, haka nake so. Ashe daidai lokacin da ake magana da Khubayb, ana ci ana ciniki da Zaidu ɗan Disinna. Shi ma ko amsar da ya bayar kenan. To amsoshi biyu ba tare da sun haɗa baki ba shine ya firgita arnan Makka. Wannan na wani gida can bai ma san an tambayi wannan, wannan ma bai san tambaye ko ba wanda ya san wani ma ya bada amsa. To ran da aka yi daidaita za a kashe su, aka fidda su, aka yi su bayan garin Makka. Shine da aka zo za a tsire su, sai ku babe ce don Allah su masa alfarma ɗaya. Bayan an kashe ɗan uwansa zai ɗan Disin nan, an zo kan shi, yace don Allah kuma alfarma ɗaya. Me yace? Ku bari ne sallah raka'a biyu. Suka ce an ba shi dama. Ya juya ya kalli Ka'aba, ya nafila raka'a biyu, ya ce wallahi ba dan kar su ɗauka ragwanci bane da tsoron mutuwa, da na nemi su ƙara min raka'a biyu saboda daɗin sallar da na ji. Amma duk da haka ba damuwa. Allahumma hasihim adadan waqtulhum badadan, Allahumma baddi shamlahum, asim adadan wa baddi shamlahum. Wa ya musu addu'o'i munana. Sai da ya zo da za ka sheke wannan wakan, falastu ubalihi na uktalu musliman ala ayyi shaqqin kana fillahi masra'i wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shibin mumazzai. Yace in dai a musulmi za a kashe ni, wallahi ban da damuwa, saboda duk da inda na faɗi Allah ya san dan shi aka kada ni, kuma ya san wannan abin da same ni ya same ni ne saboda shi, saboda zatinsa subhanahu wataala. In ya ga dama muna sa rai kuma ya albarka akan wato jikina da za a kashe, da za a daddatsa a yi wannan ɗin shi. To wannan shi yasa duk ran da aka zo kashe mutum sai a nemi ya raka'a biyu. Ba sunnan manzon Allah bane, sunnan Khubaibu ne. Haka malamai suke kiranta sunnatu Khubaib, wannan sunna ta raka'a biyu. In za a kashe mutum ko dan fashi ne, akan bai da mai raka'a biyu. Ba sunnan ma'aiki bane, sunnan Khubaibu ne, kuma har yau ana binta. Sai Allah ya nuna Annabi ga Khubaibu can a rataye, ya tura sahabbansa cikin dare ce su je su sauke gawar, su mata janaza, su rufe ta. Radiyallahu ta'ala anhu arda. To wannan shine. A wannan shekarar ne da aka yi gazwatu Banin Nadir. Ina ganin mu nemi wurin tsayawa ko gazwatu Banin Nadir. Wa fi hadhihi sanati gazwatu Banin Nadir. Wa Banu Nadir qabilatun min al-yahudi, wa kanu qad salahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hina qadima al-madinata ala an yuqatilu ma'ahu wa la yuqatiluhu, fanaqadu al-ahda wa aradu.